Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Manu ya ce cewa an samu ci gaba a yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma wadda ba ta da tabbas. Gwamnatin Isra'ila ta zargi Hamas da jan kafa da gangan wajen gano gawakin raguwar mutanen da aka yi garkuwa da su tun bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta fiye da makonni 3 da suka gabata. Yayin da Hamas kuma ta hakikance cewa yana da matukar wuya ta gano gawawwaki a ƙarshen baraguzan ginin da suka rushe sakamakon har-haren da Isra'ila ta kai a Gaza. To masana diplomasiya sun so tsokaci kan martanin da China ta maiwa Amurka dangane da barazanar da ta yi ta kai hari Najeriya saboda zargin kisan Kiristoci. China ta danganta ikirarin na shugaba Trump a matsayin mara tushe ballantana makama, keta 'yancin Najeriya a matsayinta na ƙasa mai cin gashin kanta, tare da bayyana cikakken goyon baya ga gwamnatin shugaba Tinubu. Dama dai ƙasashen biyu sun yi ƙaurin suna wajen zaman doya da manja da kuma ƙalubalantar juna kan duk wani abu da ya shafi siyasa a duniya. Abinda masana ke gargaɗin cewa idan Najeriya bata tunkari lamarin da taka tsantsan ba, za ta iya zama wani dandalin gwajin kwanjin diplomasiya tsakanin su. Ambasada Suleiman Dahiru tsohon jakadan Najeriya ne a ƙasashe tara. Ya kuma shaidawa Imam Sale yadda ke kallon wannan lamari.
Dama China da Amerika ba suna duba abubuwan da suke faruwa a duniya da ido ɗaya ba. China ba su so a sa baki a cikin abin da suke faruwa a wata ƙasa. Amerika tun ba Donald Trump ba, shi ya ɗauka kamar president na duniya ne gaba ɗaya, ba president na Amerika ba. Duk wata ƙasa wanda ta san abin da take yi ba China ba, ya kamata su kushe wa Donald Trump cewa bai da dalilin da zai sa baki a cikin abubuwan da suke faruwa a wata ƙasa. Najeriya ba a ƙarshen Amerika take ba. Najeriya ba tana dogara a rayuwanta saboda Amerika ba. Don haka Amerika ba ta da dalili ko kuma Donald Trump ba da dalili ya zo yana threatening Najeriya wai zai kawo sojoji. In ya kawo sojojin, ina ne zai kai su cikin Najeriya? Zai kai su Benue da Plateau ne, ko kuma zai kai su Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Borno da sauran wasu wurare?
Ambasada, ko kana ganin wannan sa baki da ita China ta yi zai sa shi shugaban Amurka Donald Trump ya tsahirta da irin wannan barazana da yake yi?
In zai ja birki wa Donald Trump ko ba zai ja birki ba, amma ya san cewa akwai muhimmiyar ƙasa kamar China da bata amince ba da abin da yake tunani yi. Wataƙila kuma Rasha su ma su sa baki, wataƙila kuma wasu ƙasashe waɗanda suka san abubuwan da suke faruwa a Najeriya su yi magana cewa ba maganan kisan kiyashi da ake wa Kiristoci a Najeriya.
Akwai waɗanda ke fargabar kamar idan ba a yi taka tsantsan ba, ita Najeriya za ta zamarwa waɗannan ƙasashe kamar wani dabdalin yin gwajin kwanjin diflomasiyya.
A halin gaskiya dama da China da Amerika suna kishin juna tun ba Amerika ba. Amerika tana kishin yanda China ta shigo cikin Afirka, ko ina tana cikin Afirka. Saboda ba su irin abubuwan da Amerika suke yi ko kuma ƙasashen Turawa na yamma suke yi. Don haka za su ci gaba da wannan hali da suke ciki, sai dai Najeriya ya kamata ta gyara halinta.
To shin ita Najeriya ya kamata ta tunkari wannan al'amari don ganin cewa ba ta ɓata wa kowace ƙasa cikin waɗannan ƙasashe ba?
Na farko, gwamnati su tattara bayanai na abubuwan da suka yi ta faruwa a Najeriya. A je a samu gwamnatin Amerika a bayyana musu duk abubuwan da suke faruwa. Na biyu, ya kamata Senate na Najeriya su ma su tattara bayanai, su kama hanya su je Amerika, su je su yi engaging American Senate, su faɗa musu abubuwan da duk suke faruwa a Najeriya, cewa Donald Trump da su ma Senate abin da suke yi ba suna yi saboda suna da cikakken labarin abin da yake faruwa a cikin Najeriya ba. Amma kuma ana yin haka, mu ma ya kamata shugabanninmu su gyara abubuwan da suke faruwa a cikin Najeriya.
Magajin garin birnin New York.
Mr. Mamdani ya doke ɗan takarar Independent Andrew Cuomo da kuma na Republican Curtis Sliwa a zaɓen da aka yi mai cike da tarihi. Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Zaben dai wani ma'auni ne da zai nuni da irin farin jinin da gwamnatin Trump ke da shi ko akasin haka, domin shine na farko tun bayan hawan shi mulki a watan Janairu. Mr. Mamdani mai shekara 34 zai zamo magajin garin birnin New York musulmi na farko a tarihi, kuma mafi ƙarancin shekaru da aka samu a cikin ƙarni guda. A jawabinsa na murnar lashe zaɓen, sabon magajin garin birnin na New York ya ce an buɗe sabon babi na ci gaba ga birnin.
New York, tonight you have delivered.
Ya ce, "New York, a yau kun isar da saƙo, kun zaɓi canji, kun zaɓi sabon salon siyasa, kun zaɓi samar da irin birnin da muke buƙata, kuma kun zaɓi gwamnati da za ta samar da hakan."
For a government that delivers exactly that.
Shugaba Trump dai ya soki yadda zaɓen ya kasance, yana mai cewa sakamakon baya nuni da karɓuwarsa, domin a cewarsa ba shine ke takara ba. Dama dai Mr. Trump ya yi barazanar rage kuɗaɗen tarayya da ke zuwa ga birnin New York idan har Mr. Mamdani ya yi nasara a zaɓen.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da rahoton da ya haɗa mana. Ambasada Suleiman Dahiru, tsohon jakadan Najeriya kenan. To idan an jima shirinmu na hantsi za ku ji koken da ƙungiyar makiyaya ta Kulan Allah a Najeriya ta yi kan halin da yankin arewacin ƙasar ke ciki.
Abun yana ba mu mamaki ganin halin da ake ciki a arewan nan. Banda kashe-kashe kullum ba abin da ake. Har waɗansu ma suna jiwa daga ƙasashen duniya suna ta za su zo su ɗau mataki a kanmu. Abin takaici ne a ce arewar da ita ce malamar siyasar Najeriya a yau an wayi gari maimakon 'yan siyasar mu su tabbatar an samu zaman lafiya, al'ummar mu sun koma gidajensu, babu abin da ya dame su sai harkar siyasa. Galibi kalilan ne suka damu da zaman lafiyan jihohinsu.
To sai ku kasance da mu idan an jima a shirinmu na hantsi. Ta Najeriya, hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta kori jami'anta 115 a wani ɓangare na sabbin gyare-gyaren da take gudanarwa. To sai dai hukumar ta alakanta sallamar wasu 15 daga cikinsu da kama su da laifukan damfara da kuma bayyana kansu a matsayin jami'anta. Ga Ahmad Kabo Idris da ƙarin bayani.
A cikin sanarwar da hukumar ta fitar, DSS ta tabbatar da korar jami'anta 115 bayan jerin matakan ladabtarwa na cikin gida da ta aiwatar. Tana mai jaddada cewa an gano wasu daga cikin ma'aikata da damfara da kuma bayyana kansu a matsayin suna ikirarin har yanzu jami'an DSS ne, don haka jama'a su guji yin hulɗa da su. An tsare wasu jami'an soja aƙalla 16 bisa zargin shirin juyin mulki, sai dai hukumomin tsaro sun fito ƙarara tare da musanta batun. A nata ɓangaren, gwamnatin Najeriya ta bayyana matakan da ake ɗauka a matsayin wani garan bawul da nufin tabbatar da ladabi da biyayya a rundunar tsaron. Hukumar DSS na taka muhimmiyar rawa wajen tattara bayanan sirri da yaƙi da ta'addanci. Sai dai korar jami'ai da yawa a lokaci guda ba abu ne da aka saba gani ba. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun tsaro a Najeriya sai kuma na siyasa, inda wasu jigajigan babbar jam'iyyar adawar ƙasar ta PDP suka soma martani game da hukuncin da wata babbar kotun jiha ta yanke da bawa jam'iyyar hamayya damar ci gaba da shirye-shiryen gudanar da babban taronta na ƙasa da ta tsara gudanarwa a ranakun 15 da 16 ga watan Nuwamba. Wannan mataki dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da wata babbar kotun tarayya ta yanke hukuncin hana gudanar da taron. To sai dai masana lamuran siyasa na ganin hukunce-hukuncen sun ci karo da juna kuma suna ma iya dagula rikicin siyasar da ya dabaibaye jam'iyyar. Rahoton Zubairu Ahmad.
Dattawan jam'iyyar ta PDP na ganin matakin da kotun ta jihar Oyo ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Akintola ta ɗauka na amincewa jam'iyyar PDP ta gudanar da babban taron ta na ƙasa da aka tsari a ranar 15 da 16 ga wannan wata na Nuwamba a matsayin abin maraba, kuma a shirye suke su gudanar da taron jam'iyyar na ƙasa. Sanata Umar Tsauri ɗan kwamitin amintattu ne na jam'iyyar PDP.
Kamar a ce mutum ne ya jifa kuma sai ya jehe, kaga ya samu abin da yake. Kowa ya san wannan hukuncin shine daidai domin kafin wannan hukuncin Ya kamata a sani cewa kotun koli ta ƙasa so uku tana yanke hukunci akan cewa dukkan matsalar shugabancin jam'iyya na jam'iyya ne, kotu ba ruwanta.
Ba ku da ta fargaba kamar in su ma suka sake ɗaukaka ƙara?
Idan wata kotu kuma ta kawo wani kotu wadda ta wuce wannan, wato ma'ana ya ɗaga ƙara, kotun ɗaukaka ƙara ta ce to mu tsaya, to sai mu tsaya. Amma in ba ta ce ba, to ai wancan hukuncin mu ya yi mamu shi zamu. Jam'iyyar PDP tana bin doka ƙwarai da gaske. Saboda haka yanzu za mu ci gaba da preparations na yin taron mu na ƙasa ran 15 ga wata. Political problems ba mai iya gyara shi sai political solution. Ba sabon abu ba ne ba mu samu kanmu cikin wannan halin, mun saba da shi. Amma da mun shiga ɗaki muka zo muka zauna, muna da shugabanni masu kima, masu mutunci, masu tunani, masu hangen nesa, masu ganin halin da muke ciki. Da an yi sai ga cewa kowa na fara'a.
To sai dai masana lamuran siyasa a Najeriya na kallon rikicin a matsayin babban ƙalubale ga makomar jam'iyyar ta PDP. Farfesa Abubakar Kari malami ne a ɓangaren nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Abuja.
Yanayi ne mai tayar da hankali ƙwarai, ya yi kama da lamura da suka faru a shekarun baya a lokacin da aka yi dambarwar zaɓen 12 ga watan Yuli na 1993, wanda wannan dalili na kotu masu matsayi ɗaya su riƙa ba da hukunci masu karo da juna. Wannan dalilin sojoji suke amfani da shi suka ce sun soke zaɓen 12 ga watan Yuli. To wannan zai mummunan tasiri ba a jam'iyyar PDP kaɗai ba, hatta ma sashen shari'a shi ma sannu a hankali zai afka cikin dambarwa, kuma hakan ba zai yi ƙasar kyau ko kaɗan ba. Amma ɗauko hanyar sasanta rigingimun da suka dabaibaye jam'iyyar ba, sannu a hankali wannan zai ƙara ɓalɓalce jam'iyyar, ya gushe karsashinta da karɓuwarta a idon jama'a, idan dai ba sun yi karatun ta natsu akan cewa ya kamata a zo a saita jam'iyyar ba.
Na tambayi Sanata Umaru Tsauri ko akwai wani mataki da suke shirin ɗauka na kawo ƙarshen kwangaba kwamba da jam'iyyar tasu ke fama da shi?
Ta ayin ka lura, waɗanda ke yin jayayye ai ba 'yan PDP ba ne.
Me kake nufi da haka ɗin?
Yau masu lalata PDP ne. Jam'iyya na da tsarin mulki. Ta bi tsarin mulkin ta, babu wani wanda zai iya zowa ƙasan nan ya ce ma yau akwai shugaban jam'iyya in ban da mabo. Sai wani mutum ya je ya shiga ofis ya ce shine shugaban jam'iyya. In akwai doka, ai ya kamata a ce wa'annan mutanen suna kurkuku.
Duk da wannan hukuncin ya cire duk wasu matsalolin doka da ke ƙoƙarin jinkirta gudanar da taron, sai dai har kawo yanzu ba a ji irin matakin da ɓangaren Samuel Anyanwu da ake ganin na hannun damar ministan birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike za su ɗauka ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To yanzu.